Wannan fala takhruju, kada ku fita a garin, firaran minhu, domin guje mata. Wasu malamai sun fahimci dokar da manzo Allah ya bayar, annahi anan lahi nahi tanzihin ne, hani ne na kyama, kada ku fita, in kun fita ma ko babu laifi. Wasu fahimci wannan fala takhruju amma hanin a matsayin hani na nahi tanzih. Wasu kuma malamai sun fahimci hanin a matsayin nahi tahrim, hani na haramci. Shi yasa aka samu cikin sahabbai a da idan annoba ta faru a gari suna fita su bar garin, sun fahimci cewa hanin hani ne na tanzih. Wasu kuma sun fahimci hanin na tahrim ne, kaman shi sahabin da muka magana akan shi a baya, cewa ya Umar abun nan Sa'ad bin Abi Waqqas ya fahimce ta ne akan hani na haramci, manzo Allah ya ce kada a fita, da haka shi ya zauna a garin har annoba ta kashe shi. Amma magana fa inganci da malamai suka tabbatar shine, idan har an tabbatar da mutum bayi da ita, bai ɗauke da annobar, bai ɗauke da cutar, babu laifi, zai iya fita. Sannan malamai suka ce idan mutum zai fita, dama buƙata ce ta kawo shi garin, misali dan kasuwa ne ya kawo kayan shi ya siyar, ko kuma ya zo yin ziyara ne, ko ya zo yin uzuri ne, sai annobar ta faru a garin amma bata kama shi ba, suka ce wannan idan ya gama biyan buƙata zai fita ya bar garin. Abinda manzo Allah yake nufi a fahimtar wasu malamai shi dan garin kar ya fita ya bar garin dan gujewa annobar. Amma kai da dama ka zo ka siya abu ne, ka siya kuma za ka fita, dama kai ba dan garin bane. An gane Hausar? To amma haka malamai suka ce idan ka harbu to kar ka zauna, in ka harbu kar ka fita a garin, saboda fitanka a garin zai sa ka je ka yaɗa ta a garin da babu, ya zama kuma ta game duniya gaba ɗaya, sai da cutar da al'umma. Allah ya sa muna ganewa. Qala Malikun qala Abu Nadr, Imam Malik sai ya ce Abu Nadr ya ce la yakhruju.